Mu samu damar mu kyautata ibadan mu, mu kyautata komai da komai namu. Allah ya sa mu dace. Bismillah. Barakallahu fik, amin ya rab, barakallahu fik.
Allah shiga wata mallam, wannan bawan Allah na tambaya ne, ce mutum ne ya mutu ya bar dukiya, amma an san cewa wannan dukiyar tasa ya sami ta hanyar haram ne, wajen caca da sata da sauran abubuwan da Allah ya haramta. To shin Allah shiga wata malam, magadansa za su gaji wannan dukiyar?
Eh, wato laifin tara wannan dukiya yana kansa, yana kan shi, ba kansu ba ne. Saboda haka su waɗannan kuma Allah ya kyautata musu dukiyar nan, su su karɓa halali ne. Bayan suka karɓa, duk wani haƙƙi na Ubangiji da zai kama su, su biya zakka, su fitar, kuma kar su yi caca, kar su yi duk wasu ayyukan zamba. Su kan dukiyar ta zo musu lafiya. Uban da ya shiga uku saboda ya tara wayannan dukiya ta hanyar da ba daidai ba.
Allah shiga wata mallam, muna son bayani akan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana cewa mutum da ya mutu ba bai yi mubaya ba, to ya mutu jahiliya.
Eto, wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwar shi ana masa mubaya lokacin da duk wanda ya musulunta kaga yana masa mubaya akan wasu ayyuka. Mubaya takan zo akan ayyukan musulunci, mubaya takan zo akan ayyukan taqawa, mubaya takan zo akan mutuwa ma, mubaya takan zo akan jihadi fi sabilillahi, mubaya takan zo akan hijira daga inda baka iya bayyana addininka zuwa inda zaka bayyana addininka. Mubaya'a iri-iri manzon Allah yana wa sahabansa, haka kuma waɗanda suka zo baya suna mubaya'a ga waɗanda Allah Ubangiji ya shiryar. Wannan fa mubaya'a wato na addini, akwai mubaya'a ta mulki, wannan sai sarakuna. Mubaya'a ta mulki shine ka yi wa sarki mubaya'a akan kana tare da cikin daɗi da mara daɗi, sai dai in ya saba ma umarnin Allah, a nan ba za ka bi shi ba. Iz la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ko ka gane? To saboda haka za mu takaita ita mubaya'a kashi biyu ne, kashi ɗaya na mulki, wannan hanyar ta daban, mubaya'a ɗaya na taqawa shine irinta wasu mutane suke wa malamai, suke wa waliyai, suna har daga baya ta zama ita ce ɗariƙu a duniya, amma ba wai mubaya'a irin na mulki ba. Irin na mulki ɗin nan ta keɓe idan jama'ar musulmi ahlul halli wal aqdi manya suka taru suka yi masarki mubaya'a, kai ɗin nan ka zama sarkinmu, to ka zo ka yi mishi mubaya'a cewa ka yarda. In kai kana daga cikin manya sai ka zo ka yi mubaya'a, in kuma kana cikin jama'a na al'ada ko a gidanku ka yarda shi kenan, ba sai lalle ka je wurin sarki kace masa na yi ma mubaya'a ba, bai'a ta kama ka. To duk mutumin da ya mutu babu bai'a a wuyansa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya zo cikin Buhari da Muslim, mata mitatan jahiliya, ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. Saboda haka su malamai suka ɗauka ana mubaya akan takawa, an zo ana mubaya akan azkaru, akan wato wurdan ibada da sauransu. Sun san wannan bai'a suna yin ta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a duk tsawon rayuwar shi yana yi tare da musulmi, saboda haka ana yin ta. To Allah ya sa mu dace. In mun samu lokaci isasshe za mu iya mu yi bayani akan wannan, domin wannan zamani an yi amfani da mubaya ɗin akan hanyoyi da dama waɗanda ba daidai ba. Kurum in zauna a wani wuri in kasaita in samu mabiya sai in ce ku zo ku yi min mubaya'a akan mu yaƙi wa mu yaƙi musulmi. Shine abin da yake faruwa. To saboda haka in mun samu dama zan yi bayani fiye da wannan, don na ga lokacin ku ne na takaita. Bismillah.
Wannan shi bawan Allah shi ma malam, an ce an halicci mutum daga taɓo.
Tabo ko tabo, yumɓu, laka, duk dai.
Na'am. Aljannu kuma daga wuta. To alan gudu su dabbobi da me aka halicce su?
Dabbobi Allah Ubangiji Ya halicce su daga rahamarsa. To ba shi kenan ba? Ai ya ce ya saukar da su a cikin rahama. Wa anzala lakum shunu min al-an'ami samaniya eh. Aha, Allah ya saukar muku daga cikin dabbobi, wato dabbobi guda har guda takwas. Wa'annan dabbobi Allah ya saukar da su daga ni'imarsa. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Wa'annan arziki ne naku. Daga ina Allah ya halicce su? Daga rahamarsa.
Na'am.
Aha. Ka san Allah yana cewa abu babu, ka kasance, sai ya kasance.
Na'am.
Ko ba haka ba? To madalla.
Barakallah. Sai addu'a wannan.
Allah ya sa mu dace.
Suna da bukatu iri-iri.
To madalla.
Suna neman addu'a.
To duk mai buƙata ya sa bukatarsa, dukanmu za mu sa bukatunmu. Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك
Amin.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. زدنا ولا تنقصنا، واكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثرنا، وأرضنا وارض عنا. الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.